Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau ma ni ne dan uwanka Buhari Sani tare da kai ɗauke da shirin siyasar na Turbar Dimokuraɗiyya. Shiri wanda yake zo maka daga nan gidan rediyo Najeriya FM Pride da ke nan birnin Gusau, gida jihar Zamfara. Zannan Bungudu, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, shine ake ci gaba da bayyana ayyukansa daga nan zuwa can. Ƙananan hukumomi 14, rumfuna 147 da ke faɗin jihar. Ƙungiyar Mun Ji Mun Gani Zannan Bungudu Awareness Forum ƙarƙashin jagorancin coordinator Honorable Rilwanu Bilaja Anka sun ɗamara aniyar da yadda za a yi sai sun ci gaba da zaƙulo ɗannan ayyuka nashi su tallata su, mutane su ƙara gane cewa ya yi gado, gado mai albarka daga mai gidansa da ya gaji alkhairi, wato tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai ci a yanzu na yankin Zamfara ta Yamma, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Marafa Sokoto. Mai sauraro, a wannan karo ma'ajin wannan ƙungiya shine ya shigo teburin na Turbar Dimokuraɗiyya. Muka ba shi dama a cikin mintunan da muke iya samu ɗaya, biyu, uku, huɗu domin mu ji daga gare shi waɗannan irin batutuwa ya zo da su da ya kamata al'umma su gano Honorable Zannan Bungudu mutum ne mai kishin su a gida jihar Zamfara baki ɗaya, ba kawai mutanen sa na Bungudu Maru ba.
Sunana Honorable Babangida Damba, kuma ɗaya daga cikin masu matsayi a wannan ƙungiya ta Mun Ji Mun Gani Zannan Bungudu Awareness Forum. Ni ne ma'aji na wannan ƙungiya. Satin da ya gabata shugaban wannan ƙungiya Honorable Lurwanu Villager Anka ya tattaɓa wasu maudu'ai kamar kowane lokaci na ayyukan shi mai girma Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Ganin cewa wannan bawa Allah cikin lawmakers da ake samu a jihar Zamfara, a tarihi ba a taɓa samun member House of Representative wanda yake da jinƙai da yima mutane, wanda yake da shauƙin mutanen shi irin Abdulmalik Zubairu. Daga ciki zaka ga cewa cikin lawmakers inda aka samu, wasu in suka tai, wasu suna iya shekara ba su shigo ba, wasu suna iya wata 5 ba su shigo ba. Amma ina tabbatar ma da Honorable Abdulmalik Zubairu, duk kaga ya yi sati 2 bai shigo ba jihar Zamfara, so sai dai in wani abu ya gitta. Kuma kowace shigowa da yake, yana shigowa ne da abubuwa na alherai daban-daban. Kuma yayin da idan ya shigo, ba maganar al'ummar da suke yake wakilta ba, misali mutanen Bungudu da Maru, a al'umma ne kacokan na jihar Zamfara ka tururuwa domin su zo su yi alhininsu ga shi wannan ɗan tahaliki Abdulmalik Zubairu. So abin da zai ƙara burge ka yanzu, duka duka cikin 'yan kwanakin nan, mutanen da suka ƙare gwamnati da gwamnatin da ta gabata ta ministan tsaro yanzu Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun, wanda kowa ya sani, sun yi program daban-daban na cewa sun aje aiki, leave without pay, wanda aka ajewa ka aje aiki idan ka samu wata kujera ta siyasa wadda daga bisani in ka ƙare za a babbiyan ka da wannan ka'ida ce ta aikin gwamnati, amma in ka dawo ka rubuta ya zama kuma an ci gaba da biyan ka, wanda an kasa samun wannan ga wannan gwamnati sama da shekara 1 da wata 6 mutanen nan suna wahala. Haka mai girma dan majalisa, wannan dan marayan zaki wanda ake kira Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, haka ya ɗauki naira miliyan 10 ya ba su su kusan 115 domin su rage raɗaɗin da suke da shi na zahin da gwamnati ta sa su. Saboda na san wani daga ciki wanda yake magana, wallahi sanadiyar rashin biyan shi kuɗin nan ya yi lokuta da yawa bila adadin wanda da shi da iyalin shi ba su cin abinci, wanda duk da yanzu dai mun samu labari kamar cewa cikin wata 16 kamar ma an ce an ba su kuɗin wata guda ne kawai. So kaga wannan miliyan 10 da wannan mai girma dan majalisa mai wakiltar Bungudu Maru ya bayar, kaga ma'aikata ne na jihar Zamfara gaba ɗaya, ba ma'aikata ba ne wai na Maru ko Bungudu. To saboda haka kowane lokaci wannan ƙungiya ta zaɓi ta shigo wannan kafa ta wannan Turbar Demokradiyya na faɗa ma al'umma wane ne Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Yanzu idan ka shiga nan cikin FMC, akwai katafaren masallaci da akwai babba wanda zaka gani 100% duk yanda ake so a ƙawata masallaci, standard ɗin shi ya hito, ko a ce girman shi ya hito, so haka yayin ma wannan masallaci na FMC. Kana yanzu tsakanin masallatai na hamsu salawatu da masallatai na Juma'a, akalla akwai masallatai sama da 30 wanda mai girma Abdulmalik Zubairu ya yi su 100%. So kuma abin da zai burge ka da shi, kowane lokaci zaka ga idan wani alhini ya samu al'ummar shi, wala ba da jami'an tsaro ba da komi ba, shine dan majalisa na farko wanda zaka ga yana keta wa'annan yankuna da aka ganin ana fama da rashin tsaro. Haka zai hawa mashin kaga an nuno shi kawai ya dora inda wa'annan al'umma. So abin da yasa kaka ganin kowane lokaci mutane suna son Zanna kuma suna mashi fata alheri, saboda ya ɗauki karatu, mutum ne wanda yake da basira.
Ta ɗaukar karatu, kuma karatun nan inda ya samu karatun nan, cikakken karatun nan, shine ga jagoran al'ummar jihar Zamfara kuma jagoran jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Alshek Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara. Saboda dukkan abubuwan da kaga mai girma Abdulmalik Zubairu yana yi, mahi akasarin su suna da nasaba da alaka da amana da suke da ita da tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari. Shi yasa zaka ga wasu suna mashi lakanin da ɗan amana shehi, saboda Zanna mutum ne wanda yake da amana, mutum ne wanda yake da tausayi. So ayyuka na alheri waɗanda Zanna ya kai, ina faɗa ma daga yanzu Alhaji Buhari, in za mu kai gobe muna da abubuwa bila adadin waɗanda za mu faɗi waɗanda Abdulmalik Zubairu yake yi, ba don kuma komi ba. Ya sha faɗi cewa bai da kowane irin buƙata wadda ta yi a waye gari a ce yana da abubuwan da zai yi ma al'umma waɗanda zai samu yadda Allah. Saboda haka duk abubuwan da yake yi, mutane ne kai mashi fata. Ba wata buƙata da ya ce sofa ga ta ƙasa wadda yake da ita, amma mutane ne suka ganin cancanta shi da ya kai inda wannan kujera da yake kanta. Idan Allah ya bashi babbar kujera a jihar Zamfara wadda ta yi wannan, misali a ce kila ya zama gwamnan jihar Zamfara, so ana tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara abubuwan da za a samu da ci gaban da za a samu da tausayi da za a samu wurin harkar lahiya, wurin harkar wuta, wurin harkar ruwan sha. Saboda dukkan abubuwan da na yi tocin ɗan al'ummar jihar Zamfara waɗanda addamuwarsu, so Zanna da ilimi kowane lokaci ina ka hito, waɗannan abubuwan su ne gaban shi. Ina gaya maka, last Asabar da ta wuce yana ganawa da mutane har kusan ƙarfe 4:30 na asuba. Kuma ina tabbatar ma da duk wata ƙungiya wadda ta zo da wani abu na neman wani taimako, nan take zaka ga ya ɗauki wannan ƙungiyar proposal ɗin da sun ka kawo mai, nan take zaka ga ya bada approval, kuma babu wahala. Nan take zai ce a yi transfer in ƙasa ne, haka zai ɗauko kuɗi ya bai. In Allah ya so, kowane sati mun yi alƙawalin za mu kawo muku ayyuka daban-daban waɗanda wannan mai girma ɗan majalisa mai wakiltar jihar Zamfara, don ya wuce a ce mai wakiltar Bungudu Maru, saboda alheri ne ya kai local government 14, ya kai a mazaɓu 147. Muna fata Allah Ubangiji ya ci gaba da dafa mashi da shi da mai gidan shi Dr. Abdulaziz Yari. Allah Ubangiji ka hana su jin kunyar duniya da lahira.
Ma'ajin ƙungiyar Mun Ji Mun Gani Zannan Maguda Awareness Forum kenan, Honorable Babangida Damba, yayin tattaunawa mu da shi a saman teburin Turbar Dimokuraɗiyya dangane da Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu na jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Ya faɗi batutuwa daga ciki, waɗansu an yi su ne ka coka ɓangaren siyasa, waɗansu kuma kamar yadda kaji abubuwa ne aka yi na taimakon addini wanda ake sa ran addini ya ƙara samun ɗaukaka a baje haja har mizani ya yi nauyi.